Ga Sayyidina Nuhu da nai jama'a su kamar wargi, suka saɓi makagen suka da su tarwaɗa ga bargi. Kai ne fa kai marwahayin ƙira da haye jirgi, suka dinga iyo kan ruwa su ba su kai ga nutsewa ba.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وحده والصلاة والسلام على من لا نبي بعده محمد بن عبد الله صلاة بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وحده والصلاة والسلام على من لا نبي بعده محمد بن عبد الله صلوات ربي وسلامه عليه ثم عما بعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Masu kallon da sauraronmu, ina muku lale marhabin da ƙara haɗuwa da ku a wannan shiri na mai albarka mai taken Daga Hasken Annabta, inda muke tattaunawa da bakon namu Malam Yakubu Isa, inda muke bayani game da tarihin Annabi Nuhu alaihi salatu wa atammu taslim. Kamar yadda kuka sani, wannan shiri namu yakan ɗauko tarihin annabawa ɗaya bayan ɗaya don mu yi koyi da ainihin rayuwarsu da shiryarsu, saboda Allah maɗaukin sarki ya umarce mu da yin haka. Allah ta'ala yana cewa: ula'ika alladhina hada Allah fa bihudahu muqtadi. Waɗannan su ne wanda Allah maɗaukin sarki ya shiryar da su, ku yi koyi da irin shiryarsu. Babu wani labari, babu wani kissa, babu wani tarihi da za ka ji wanda ya kai tarihin da ya zo daga cikin Alkur'ani da sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Nahnu naqussu alayka ahsanal qasas, mu ne muke labarta maka mafi kyawun labari. Allah maɗaukakin sarki ya yabi manzannin shi da annabawan shi da bayan Allah nagari, ya ce: laqad kana fi qasasihim ibratun li ulil albab. Hakika a cikin kissoshinsu da tarihinsu akwai abin lura ga ma'abota hankula. A yau ma kaman kullum ina le marhabin da Malam Yakubu Isa. Barka da zuwa wannan shiri na mai albarka. Malam Yakubu, gare ka.
Yawwa, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Barka dai.
Malam Yakubu, mun koro bayanai game da tarihin Annabi Nuhu alaihi salatu wa atammu taslim, inda bayanai suka kai bayanai har muka kai kusan ƙarshen gwagwarmaya Annabi Nuhu da mutanen shi. Bayan ya kwashe shekara 950 yana gwagwarmaya tare da mutanen shi, Allah maɗaukakin sarki ya umarce shi da ya sassaƙa jirgi. Annabi Nuhu alaihi salatu wa atammu taslim ya sassaƙa jirgi. Mutanen shi sun mishi izgili, sun ce ka bar wa'azi ne ka koma kafinta da abubuwa makamantan haka. Da ƙarshe Allah maɗaukakin sarki ya ba shi wata alama cewa da ya ga wannan alama ya tattara waɗanda suka yi imani da sauran halittu, a ɗauki namiji da mace a sa su a cikin wannan jirgi. Ka fara bayani yadda ruwa ya kasance, wato ruwan da Allah ta'ala ya halakar da mutanen Annabi Nuhu wanda ake kiran shi da ruwan tufana. Ruwa ya sauko daga sama kuma ya bulbulo daga ƙasa, sai lokaci ya mana halin nashi. Zan so ka maimaita waɗannan ayoyi masu albarka don ka ƙara fassara mana da su don mu ji yaya halakar da mutanen Annabi Nuhu ya kasance. Gare ka Malam Yakubu.
Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Muna gode wa Allah maɗaukakin sarki mai kowa mai komai da ya ƙara dawo da mu wannan gidan tasha ta Wisal mai albarka. Muna roƙon Allah maɗaukakin sarki ya mana jagora akan dukkan abubuwan da za mu yi, ya sa mu amfana da abubuwan da muke faɗa mu kanmu, sannan kuma mu amfanar da dukkan wani wanda zai gan mu ko kuma zai ainihin saurare mu.
Na'am.
Allah mana jagora gaba ɗaya, mu gudu tare mu tsira tare.
Amin.
A kamar yadda muka faɗa a wancan zaman, Allah maɗaukakin sarki ya umurci Annabi Nuhu da ya ainihin halitta jirgin ruwa, sannan ko ya ƙera jirgin ruwa.
Na'am.
Sannan kuma Allah maɗaukakin sarki ya sanar da shi ya zai ya ƙera jirgin ruwan, tunda bai san yadda zai yi ba.
Na'am.
Bayan haka Allah maɗaukakin sarki yake cewa hatta idza jaa amruna wa farat tanuru qul nahmil fiha min kullin zawjayn ithnayn wa ahlak illa man sabaqa alayhi alqawlu wa man amana wa ma amana ma'ahu illa qalil.
Na'am.
Allah maɗaukakin sarki ke cewa hatta idza jaa amruna wa farat tanuru qul nahmil fiha min kullin zawjayn ithnayn wa ahlaka
Illa man sabaqa alayhi alqawlu minhu.
illa man sabaqa alayhi alqawlu wa man amana wa ahlaka illa man sabaqa alayhi alqawlu wa man amana wa ma amana ma'ahu illa qalil.
Na'am. Na'am.
Allah maɗaukakin sarki yake cewa wa Annabi Nuhu ya ci gaba da wannan abubuwan har sai al'amarin lokacin da Allah ya kaddarta, lokacin da Allah ya so halaka su, lokacin da Allah maɗaukakin sarki ya yi wa Annabi Nuhu alama ta cewa shikenan za a halaka mutanen nan.
Na'am. Na'am.
To Allah maɗaukakin sarki ya ce hatta idza jaa amruna wa farat tanur, idan ruwa ya ainihin bubbugo ko ya Ainihin feso ko ya fito daga ainihin ƙarƙashin inda ake ko kusa da inda ake toya ainihin abun tuyawa na kasko, ko kuma kamar yadda wasu malaman tafsiri suka faɗa kawai a tudur ƙasa, a ban ƙasa.
Na'am.
Wa farat tanuru qul nahmil fiha min kullin zawjayn ithnayn. To a wannan lokacin Annabi Nuhu abinda aka umurce shi, abinda aka ce da shi shine ya ɗauki daga kowane ainihin halitta, to ya ɗauki irin nau'insa
guda biyu,
mace da namiji.
Na'am.
Kowane abu da abin da yake da ɗan uwa kenan.
Na'am.
Sannan ya ɗauki iyalansa wa ahlaka. Allah sarki ke cewa illa man sabaqa alayhi alqawlu, sai dai wanda Allah ya riga da ya kaddara tun dama can za a halaka shi saboda rashin imaninsa, saboda kafircinsa, saboda rashin binsa.
Na'am.
Sannan kuma da wanda Allah ya kaddara, don akwai waɗanda ba su imani ba kuma ba manya ba ne, ba su balaga ba. Duk da akwai wasu ruwayoyi na Isra'ila da suka nuna cewa ai da Allah maɗaukakin sarki ya niyan halakar da mutane Annabi Nuhu ya sanya duk mata sun da ba sa haifuwa da sauransu. Gaskiya abin da malamai suke faɗa shine wannan maganan bata inganta ba.
Na'am.
Kawai shi daga cikinsu an halaka dabbobi, don dabbobi ba duka aka ɗauka ba, kawai kowanne an ɗauki irinsa wanda zai wanzu ne irinsa a bayan ƙasa.
Na'am.
An halaka dabbobi, an halaka ƙananan yara, ta iya akwai mahaukata da sauransu. Wanda mun yi bayanin cewa idan Allah ya tashi halaka al'umma yakan iya halaka su ko da akwai wanda ba su cancanci a halaka su ba, domin saboda Yawa, ba su yi laifin a halaka su ba.
Ba su yi laifin ba.
Yawa, ba su yi laifin a halaka su ba. To amma Allah maɗaukakin sarki yakan halaka su kamar yadda muka faɗa saboda abubuwa guda uku.
Na'am.
Wanda ya cancanci ko wanda ya laifin a halakar da shi, ukuba ta sauka a kansa, to zai zama na wannan halakarwan ukuba ne a kansa.
Na'am.
Wanda kuma Allah maɗaukakin sarki ya halakar da shi baya cikin wanda ya saba dokan Allah, ko mutumin kirki ne shi ko yaro ne bai balaga ba, to wannan zai zama na ainihin jarrabawa ne gare shi.
Na'am. Na'am. Allahu akbar. Na'am.
Yawa, sannan kuma wanda ya wanzu, bi ma'ana wanda bai mutu ba, wanda ba a halaka ba, shi kuma zai zama na hakan mene abun lura ne, wa'azi ne a gare shi.
Na'am.
Saboda haka Annabi Nuhu Allah maɗaukakin sarki ya umurce shi ya ɗauki dukkan halittu kamar yadda muka faɗa a baya da iyalinsa, sai dai kawai wanda ainihin kaddaran Allah riga da ya hukunta ya kaddarta dama can za su halaka.
Na'am. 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 A cikin iyalan Annabi Nuhu kenan.
A cikin iyalan Annabi Nuhu Allah maɗaukakin sarki ke cewa ma amana ma'ahu illa qalil.
Allah
Babu wasu wanda suka yi imani da Annabi Nuhu face mutane kaɗan.
Na'am.
Ba wanda suka yi imani da Annabi Nuhu face mutane kaɗan.
Na'am.
Yawa, malamai sun yi maganan adadinsu.
Na'am.
Wasu malamai suka ce su 80 ne kamar yadda Ibnu Abbas ya faɗa. Maza 40, mata 40. Wasu kuma suna ganin 83.
Na'am.
Wasu kuma suna ganin ma mutane shida ne. Mafi zance dai kawai zancen da aka faɗi mutane mafiya yawa shine 80 da wani abu.
A shekara 950.
Kaga wannan shi yake nuna haƙuri ya kai haƙuri.
Allahu akbar.
Ka duba, ta iya yiwa kenan shekara 10 bai samu ko mutum ɗaya ba.
A ƙwarar gaske.
Yau saboda ko da wani da a ce duk shekara yana samun mutum ɗaya ne kawai, da ya samu mutane 950.
Ƙwarar gaske.
To amma ya ishe mu faɗin Allah maɗaukin sarki, wa ma amana ma'ahu illa qalil.
Illa qalil. Allahu akbar.
Ba wanda suka yi imani da shi face mutane in kaɗan.
Allahu
Ko da babu wani dalili ko nassi ko wani asar da aka samu daga sahabbai ko kuma littattafai na tarihi, faɗin Allah maɗaukin sarki ya wadatar da mu cewa
Cewa mutanen da suka yi imani ba su da yawa.
Ba su da yawa.
Na'am. To algatu malam, ka ce Allah maɗaukakin sarki ya umarce shi ya ɗebi iyalin shi da waɗanda suka yi imani da shi, sai wanda ainihin Allah ya kaddara za a yi mishi azaba. A cikin iyalan Annabi Nuhu akwai wanda za a yi azaba ne ko akwai wanda ya halaka?
Allah maɗaukin sarki ya faɗa a cikin wannan suran ita kanta Annabi Nuhu ya kira ɗansa. Akwai ɗansa da wanda ake ce masa Kan'an, kamar yadda ya zo a hadisai, hadisi na ainihin wanda ya zo a cikin Tirmidhi da Ahmad da ta hanyoyi da dama, Musnad na Imamu Ahmad da sauransu, cewa daga cikin 'yan Annabi Nuhu su huɗu ne.
Na'am. Na'am. Na'am.
Ɗaya daga cikinsu sunansa Kan'an.
Na'am.
Akwai ainihin Sam, akwai Ham, akwai Yafith.
Na'am.
To Kan'an ɗin nan shi ba musulmi ba ne.
Na'am.
Saboda haka Annabi Nuhu bayan hau jirgi ya kira shi, Yawa, da Allah madaukakin sarki ke cewa qalan ka fiya bismillahi majriha wa mursaha inna rabbi laghafurur rahim wa hiya tajri min fi mawjin kal jibali wa nada Nuhu ibnahu wa nada Nuhu ibnahu.
Na'am. Na'am.
Ita jirgin tana tafiya da su fi maujin kal jibali, a cikin idon ruwa kamar duwatsu, idon ruwan kansa.
Allahu akbar.
Kaga wannan ban in dai ba tseratarwa na Allah ba, da su kansu ba yadda za a yi su ba yadda za a yi su tsira.
Su za su iya halaka.
Tunda a ce idon ruwa ya kai girman dutse. To wanada Nuhun ibnahu, sai annabi Nuhu ya kira ɗansa. Wa kana fi ma'azili, ya kasance shi ɗaya a gefe can. Ya ce masa ya bunayyar kan ma'ana, ya kai ɗana, ka musulunta, ka yadda da abin da na zo da shi, ka zo ka shiga jirgi tare da mu, ka kasance tare da waɗannan waɗanda suka yi imani.
Allahu
Wala takun ma'al kafirin, kada ka kasance tare da waɗannan kafirai.
Allah.
Sai annabi Nuhu yake ce masa, sai Kan'an dan annabi Nuhu yake ce masa sa'awi ila jabalin ya'simuni min alma.
Subhanallah.
Ga can wani dutse zan tafi don ya kare ni daga wannan ruwan.
Wato mai yana ganin idan ya je ya hau dutsen zai tsira.
Ya tsira. Sai annabi Nuhu yake ce masa
La asima al-yawm.
la asima al-yawma min amrillahi illa man rahim.
Allahu
Yau fa babu wani abun da zai iya kare wani mutum, ba wani makari ko mafaka ko wurin tsira in dai ba wanda Allah masa rahama bai tsiratar da shi kawai.
mafaka. Allah Allah kai mana rahama.
Amin, amin. Sai Allah maɗan sarki ke cewa wahala bainahum al-mawju fa kana min al-mughraqin. Sai ainihin idon ruwa ya shiga tsakaninsu, tun da dama an ce fi maujin kaljibal, fa kana min al-mughraqin, sai dan nasa ya kasance daga cikin waɗanda aka halakar.
Shi wannan
Kuma har ila yau Allah maɗan sarki ya ba mu labari a cikin suratul tahrim yake cewa wa daraba Allahu masalan lil ladina kafaru imra'ata nuhin wa imra'ata lut kanata tahta abdaini min ibadina salihaini fa khanatahuma falam yughniya anhuma min Allahi shay'an wa qila adkhula an-nara ma'a ad-dakhilin.
min Allah shay'a.
Allah maɗan sarki ya ce wa daraba Allahu masalan lil ladina kafaru imra'ata nuhin wa imra'ata lut. Ya Allah maɗan sarki ya buga misali
Na'am.
dangane da waɗanda suka ainihin abun kafirta,
Na'am.
matan annabi Nuhu da matan annabi Lutu. Kana ta tata abdaini min ibadina salihai, sun kasance a ƙarƙashin bayinmu guda biyu daga cikin bayinmu na gari.
Na'am. Na'am.
Fa khanatahuma, da annabi Lutu.
Shine annabi Nuhu da annabi Lut.
Fa khanatahuma, sai suka ainihin ha'ince su. Wani ha'inci ne suka yi? Ha'incin da suka yi shine ita matan annabi Nuhu ta kasance tana cewa shi mahaukaci ne, shi kaza ne, tana dai tare da kafirai, ita ma kafira ce.
Subhanallah.
Haka matan annabi Lutu ta kasance idan ya yi baƙi ma ba wanda ya san inda suke ma, takan gaya kafirai don su je su yi alfasha da su, ko ta kamar yadda ya zo a tarihi da sauransu, idan ya inganta cewa takan yi alama na hayaƙi ko wani abu don dai su gani.
Na'am. Na'am. Na'am.
Allah ya ce fa khanatahuma, sai suka ha'ince su. Malamai kamar Ibnu Abbas ya yi magana cewa ha'incin da suka yi shine waɗannan abubuwan da aka yi bayani, amma babu wata matar annabi da ta ha'ince shi ta hanyar shimfiɗa, bi ma'ana babu wata mace da ta yi zina a cikin matan annabawa, duk da cewa daga cikinsu akwai kafirai.
Na'am. Na'am. Na'am.
Kaga wannan shine babban raddi akan waɗanda suke jinginawa wasu daga cikin matan annabawa
Wani lalata ko wani ɗabi'a mai muni.
lalata ko wani ɗabi'a.
Na'am.
To Allah maɗan sarki kaga a wannan ayan ya mana bayanin cewa waɗannan matan guda biyu kafirai ne, daga ciki akwai matan annabi Nuhu. Fa khanatahuma falam yughniya anhuma min Allahi shay'an wa qila adkhulan nara ma'a dakhilin.
Ma dakhili.
Su mazajen nasu ba su wadatar musu da komai ba a wurin Allah, alakansu da su sun da su sun kai makura wurin ɗaukaka da alheri da falala, annabawa ne.
Na'am.
Amma tun da su ba su bi Allah ba kuma suna ƙarƙashin nasu, to alakansu da mazajen su bai amfana musu da komai ba a wurin Allah.
Wato wannan ya nuna cewa cikin waɗanda suka halaka a gidan annabi Nuhu akwai ɗan shi da matarsa.
Akwai matarsa da ɗansa, wanda su ne waɗanda suke cikin waɗanda suka halaka.
Na'am. To Allah ka tsare mu. To Allah ga wata malam, wannan shiri namu daga hasken annabta zai iya wato hasko cewa ashe malami ko kuma uba mahaifi mai tarbiyya idan ya yi tarbiyya ya karantar da 'ya'yan shi da matan shi ya ɗaura su akan turba mai kyau, sai aka yi rashin sa aka samu ɗan malam ka ƙyalen malam.
Amin.
To ashe malamin bai kamata ya zama abin zargi ba, ashe ana cewa dube shi malami yana ta wa'azi amma dai 'ya'yan shi sun lalace.
In dai za a samu annabin Allah, ta ma min babu aula kenan.
Allahu akbar. Ƙwarai da gaske.
Na'am.
Tun daga Annabi Nuhu, kamar yadda muka faɗa, shekara 950 yana wa'azi, matarsa kafira ce. Ga Annabi Ludu, ga Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam.
Subhanallah.
Annaba su suka fi kowa alheri da falala da ɗaukaka da hali na gari, saboda saƙon da suke ɗauke da shi daga wurin Allah, wanda duk wanda ya bi saƙon ma shi zai shirya. To amma duk da haka Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ga babbansa,
Ƙwarai.
babban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda manzon Allah ya girma a gabansa, saboda mahaifin manzon Allah ya rasu kafin a haife shi, mahaifiyarsa ta rasu yana ƙarami, an kai shi reno haka, amma a gaban babban nasa ya girma, amma haka babbansa ya mutu yana kafiri. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake ce masa, kamar yadda ya zo a cikin Muslim, yake ce masa, ya amfa qul la ilaha illallah, ya bafana ka ce la ilaha illallah, zan kafa maka hujja da ita a wurin Allah.
Allah. Na'am.
Kai daga ƙarshe ma ya ce wallahi kafi haƙƙi a kaina hatta iyayena, saboda ban tashi na gansu ba, kai kare ne ni.
Allah.
Amma daga ƙarshe mutu yana kan kafirci. Manzon Allah ransa ya ɓaci ƙwarai da gaske, ya so a ce da ya mutu yana musulmi.
Allah.
Allah maɗan sarki ke cewa ai innaka la tahdi man ahbabta walakin Allah yahdi man yasha. Baka isa ka shiryar da wanda kake so ba, Allah ne mai shiryar da wanda yake so. Saboda haka idan ka yi abun da ya kamata ka yi a kanka na wajibi, sannan kuma sai Allah ya kaddara wanda ka yi tsayuwa a kansa, ka yi iya ƙoƙarinka, rashin shirya, to bai kamata a zarge ka ba, saboda ka yi abun da ya kamata ka yi.
Na'am. Allah.
Sannan kuma komi Allah yana yinsa da kaddaransa da hikimansa da ainihin iliminsa.
Allahu akbar.
Yawa, saboda haka duk wanda ya tarbiyyantar da 'ya'yansa ko wanda suke ƙarƙashinsa ko wanda yake zaune da su, ya ba da wani gudunmawa a kai kuma su ba su shiryu ba, to bai kamata shi a zarge shi ba ko ya zama na abun zargi.
Na'am. Gaskiya.
Sannan kuma laifin da wancan yake yi bai kamata a aibanta shi da wane ba, ai shi ma ga 'ya'yansa ko ga 'yan uwansa ko ga kazansa, saboda shirya tana hannun Allah ne.
Na'am. Gaskiya ne.
Ta iya yiwa ya iya ƙoƙarinsa. Dama asali ma a kira na da'awa ko kira na ainihin yadda Allah maɗaukaki ya turo annabawa shine kira na waɗanda suke kusa da kai, wanda idan mun duba tarihin manzon Allah ko rayuwansa haka ne, daga cikin gida da 'yan uwa, sannan dangi ma na ɗan waje, haka dai.
Amma sai na'am. Sallallahu alaihi wasallam da dangin shi na kusa ya fara. Gaskiya ne. To amma algatu malam, a daidai wannan gaba gaskiya akwai wani kurakurai da nake gani wajen wasu daga cikin malamai, ba za mu ce duka ba, Allah ya saka musu da alkhairi akan juhudin da suke yi ƙoƙari wajen karantar da al'umma. Sau da yawa ka gaskiya ana samun kuskure gurin wasu malamai, suna ƙoƙarin haskaka ma al'umma, suna da sakaci da gidansu.
Haka ne.
Za ka ji malami a wata ɗaya kwana 20 baya gidan shi, yana wancan garin, yana wancan garin, da aikin alkhairi abu ne mai kyau, amma kuma gidan shi ko oho, ko kuma baya tafiya, a gari yake, bayan asubahi yana darasi a masallaci, garin Allah na wayewa kila ma'aikaci ne ya tafi gurin aiki, yana darasi bayan la'asar, yana shi bayan magariba, zai je wa'azi da daddare.
Haka ne. Haka ne. Haka ne. Haka ne. Haka ne. Haka ne. Haka ne.
Za ga ce a awa 24, awa 10 ko 10 duk na al'umma ne, amma kun bai ware ma iyalin shi lokaci ba.
Haka ne. To wannan gaskiya ba ƙaramin kuskure ba ne.
Na'am.
Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, wani sahabi ya zo ya faɗi magana, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya tabbatar da shi akan magana.
Na'am.
Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa babu wani abu akan mutum hatta wa inna li nafsika alayka haqq.
Allahu akbar.
Hatta a shari'ar musulunci in zo in zauna a rana kawai rana ce ta duka na ƙi shiga inuwa, to dole za a iya hukunta ni ko kuma a tilasta min shiga inuwa.
Ka yi laifi.
Na yi laifi. Yauwa, jikinka ma yana da haƙƙi a kanka, yan uwanka suna da haƙƙi a kanka, iyalinka tana da haƙƙi a kanka. Tunda an ce jikinka ma yana da haƙƙi a kanka, shi ya fi sauƙi. Don da ka iya cewa wannan jikina ne, bari na yi abin da na ga dama da shi.
A ce wani na ƙasa da kai. Ƙwaran gaske.
Ballantana misali abin da yake gefe, yau ko ɗanka.
Ɗanka ko matarka ko.
Saboda haka ya kamata dai aiki ne mai kyau da'awa, to amma ya kamata kamar yadda ake cewa saddidu wa qaribu, yauwa kowane abu a sashi a mizaninsa, a duba a gani, kowane abu ka ware masa lokacinsa.
Na'am. Ƙwari bu ƙware. Na'am. Gaskiya ne.
Yauwa, sai zamana abubuwan ya yi balance.
Ya yi balance.
Yauwa.
Eh. To Allah maɗaukin sarki ya datar da mu. Allah gata malam, shi dai wannan shi namu kullum yana kallon tarihin annabawa ne, muna koyo da su.
Amin, amin.
Allah ya ce ulaika alladhina hadallah fa bihudahu muqtadi. Za mu iya fahimta ashe cewa alfahari da uba ko da gida ba abin yi ba ne. Tun daga annabi Nuhu yana ga cikin ulul azmi, shine manzo na farko, yana in aka je a ran tashi alkiyama ma tawaga sai ta je gurin shi neman agaji.
Haka ne. Haka ne. Haka ne.
Amma yau ga ɗan shi Kuma ɓatacce.
Haka ne.
Da haka ashe yin alfahari babana su suka kafa masallaci kaza, ko su suka kafa ƙungiya kaza, ko su suka fara aiki alkhairi kaza, ba shi ba ne abin lura. Kai me kai?
Haka ne, wannan gaskiya ne.
Ban san abin da zaka kara akan haka ba.
Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam na farko, kamar yadda ka faɗa, idan muka duba shi tarihin Annabi Nuhu kafin mu zo mu yi magana akan yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗi magana akan dangane da abin da ka faɗa kai, shine na farko haƙurin masu kira akan addinin musulunci, kamar yadda muka faɗa baya.
Sallallahu alaihi wasallam. Na'am.
Annabi Nuhu har yana cikin jirgi bai daina da'awa wa cewa ɗansa ya musulunta mana ya zo ya shiga jirgi.
Allahu akbar.
Sannan kuma duk tsawon da ya shekaru nan bai daina kiransu ya gajiya ba, har sai da Allah maɗaukakin sarki ya ce masa ba fa wani mai sake imani.
Allahu akbar.
Sannan kuma ɗansa da ya halakan nan, to kamar yadda ka faɗa, kowa aikinsa ne zai fitar da shi. Yau alaƙanka da wani, idan fa baka aiki mai kyau, to ba yadda bai zai amfanar da kai da komai ba.
Ba zai amfani da kai da komai ba.
Ya zo a hadisi mai tsawo a Muslim, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa man batta'a bihi amaluhu lam yusri bihi nasabu.
Na'am. Subhanallah.
Duk mutumin da aikinsa ya ainihin jinkirtar da shi, ya mayar da shi baya, to fa dangantakansa ba za ta kai shi gaba ba.
Subhanallah.
Yauwa, saboda haka wannan shi zai sa mutum ya ƙara zurfafa tunanin cewa idan ga ɗan annabi ko matarsa ko mahaifinsa kamar Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam, ko babbansa kamar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam daga cikin baffanunsa, a haka ya faru da su, kuma waɗannan mutane su ne suka fi kowa shirya da haskaka mutane hanya, to amma haka ya faru da su, to fa ka sani cewa alaƙanka da wane ba shi ba ne ainihin tsiranka.
Na'am. Sallallahu alaihi wasallam. Na'am. Na'am. Allahu.
A'a, me ka amfana da shi halayen wane ko kuma ilimin da Allah ya bashi, sannan wani aiki kai da shi.
Aikin da kai ma Allah. Allahu.
To idan duk aka shiga aljanna nan kuma Allah maɗaukakin sarki, amfanin da zaka samu a nan shine Allah da falalansa da rahamansa da yalwarsa zai ɗaga duk waɗanda suke family ko dangi ɗaya ko gida ɗaya ko 'ya'yan mutum ɗaya, zai haɗa su wuri ɗaya.
Na'am. Sai haɗa su guri ɗaya.
Don saboda ta iya a samu wani yana ƙololuwa, wani yana ƙasa da shi, wani yana can ƙasa da shi. To amma in dai ka yi aikin, mutum ya shiga aljanna, to Allah sai tattara su sai kai su hawa na ƙarshe wanda ya fi kowanne daraja.
Allahu akbar.
Eh, to amma idan mutum bai aikin komai bai kwanta kawai, to wannan kuma babu wani magana.
Subhanallah. To Allah, Allah ka tsare mu. To malam, zan ɗan dawo da kai baya kaɗan. Ka jawo mana ayan Allah inda Allah maɗaukakin sarki mana bayanin waɗanda suka yi imani da Annabi Nuhu, adadin su ba su da yawa.
Haka ne.
Ko su ce guda 6, wasu ce guda 80, wasu ce 83. A takaicin takaitawa dai Allah ya ce wa ma amana ma'ahu illa qalil.
Haka ne. Illa qalil.
Wanda suka yi imani da Annabi Nuhu ba su da yawa.
Haka ne.
Wani yana nuna mana ashe idan mai wa'azi ko mai da'awa aga mabiya bayan shi ba su yawa, wannan ba yana nuna yana ba akan gaskiya yake ba kenan.
Ƙwarai da gaske.
Ka san wasu wato tawaga yana ruɗansu.
Haka ne.
A ce an ga in yana darasi mutane da yawa sun taru, ko kuma tafarkin da yake bi yana da magoya baya, ko kuma wani sai ka ji ya ce inda akan abin da muke yi bata ne, ai da mutane ba za su bi mu ba.
Haka ne.
Da haka a ce ita shari'a ita ce abin lura, ba wai mabiyanta ba.
Haka ne. Haka ne. Ita gaskiya ana gane ta ne da dalilai da hujjoji, ba wai da ƙarancin wanda suka bi ta ko yawanci.
Na'am. Waɗanda suka ƙi ta ba.
Yauwa, Allah maɗaukakin sarki yake cewa qul la yastawi al-khabith wat-tayyib walau a'jabaka kathratul khabith.
Allahu akbar.
Abu mai kyau da mummuna, gaskiya da ƙarya, kafirci da musulunci ba za su taɓa zama daidai ba. Walau a'jabaka kathratul khabith, ko da kafirci ya burge mutum, ko rashin gaskiya ya burge mutum, ko yawansa ya burge mutum, yawan kafirci, yawan kafirai, ko yawan ainihin waɗanda suka saba hanyar Allah, ko yawan waɗanda suke bin rashin gaskiya, bai zai taɓa sa ta dawo gaskiya ba.
Na'am. Na'am. Allahu akbar.
Yauwa, ko da ya burge mutum, ko da ya yi wani, kamar yadda aka ce ƙarya fure take ba ta aya, ko furenta ya yi wani fitowa ya faɗaɗa, to da ƙarshe dai dole za a koma kan gaskiya.
Na'am.
Saboda haka ana gane gaskiya ne da hujjoji da dalilai, ba da yawan da suka bi ta ba ko da ƙarancin waɗanda suke binta.
Allah ka datar da mu. To malam, akwai wata nakuta, wata gaba da ta bani sha'awa a wannan nan bayanan da kai.
Amin.
Annabi Nuhu alaihi salatu wa atamu taslim ya daɗe yana da'awa shekara 950.
Haka ne.
Ga ɗan shi bai bi shi ba har lokacin da halakarwar ta yi, Annabi Nuhu bai daina mishi wa'azi ba.
Kaga wannan zai iya nuna mana kuskuren waɗansu iyaye da waɗansu masu ba da tarbiyya. Idan mutum yayi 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 sai ya daina. Wani ma sai ya kori ɗan shi a gidan.
Ko ce ma bai shiryu ba.
Ko ba zai shiryu ba. Yanzu duk kangare wannan na Kan'ana, Annabi Nuhu bai kore shi a gidan shi ba.
Haka ne.
Har ya kai ga halakar ta zo.
Ƙwarai da gaske.
Amma yana cewa ya bunayyar kan ma'ana wala takun ma'al kafirin.
Haka ne.
Ban san ƙarin hasken da za ka yi ma musamman iyaye ba game da muhimmancin haƙuri akan tarbiyya don mu ɗosano daga hasken annabta.
Ƙwarai da gaske. Haka ne. Haka ne, kamar abin da dai zan faɗa shine kamar yadda ka faɗa, dogewa akan abu da yin haƙuri, sannan kuma da ba da shawarwari da bin hanyoyi daban-daban, sannan kuma da haɗawa da addu'a.
Allahu akbar.
Domin saboda dukkan abubuwa ai a hannun Allah Maɗaukakin Sarki suke.
Gaskiya ne.
Yauwa, su kansu annabawa bayyana mutane suke gaskiya, amma ba su da daman shiryar da su.
Shiryar.
Shi yasa Allah Maɗaukakin Sarki da ya ce wa manzo Allah wa innaka la tahdi ila siratal mustaqim. A wani aya kuma Allah Maɗaukakin ko wata aya Allah Maɗaukakin Sarki ke cewa innaka la tahdi man ahbabta.
Walakin Allah hadi man yasha.
Mutum ta iya wanda ya karanta ya ga kaman ha an ce wa innaka la tahdi, an ce innaka la tahdi man ahbabta, sai a ce eh, ai a Qur'ani kullum babu yadda za a yi magana Allah su yi karo da juna.
Ila siratal mustaqim. Haka yake.
Sannan kuma kullum idan ka ga an tabbatar da abu kuma an kore shi a wani wuri, to ka sani abin da aka tabbatar fa ba shi ba ne aka kore.
Gaskiya ne.
Yauwa, inda aka ce manzon Allah mai shiryarwa ne shine mai bayyanawa, mai nuna mutane hanyar gaskiya, to amma a bita manzon Allah ba shi da wannan ikon. To wannan kuma shi aka korewa annabi, bi ma'ana an tabbatar masa da cewa zai nuna mutane hanyar gaskiya, hanyar da duk wanda ya bita zai tsira. To amma an kore masa cewa bai isa kuma ya ɗauko mutum ya sa shi ya bi hanyar dole ba, sai wanda Allah ya ga dama.
Allahu akbar.
Yau shi yasa Allah maɗaukakin sarki yake cewa wa amma samudu fahadainahum fasahabul ama alal huda. Kaga Allah ya ce ya shiryar da su, kuma sai ba su zaka ce to ai Allah riga da ya ce ya shiryar da su, kuma ya ba su bi shiryan ba.
Bishire ba.
Sai a ce eh, an shiryar da su na bayyana musu gaskiya da nuna komai gashi na, amma sun ki su bi. To saboda haka wannan ainihin shine a taƙaice.
Allahu akbar. To Allah ya dace da wato dai malam kana nuna mana iyaye su yi haƙuri akan tarbiyyar 'ya'yansu, duk yanda yaro ya lalace ko da yana shaye-shaye ko da har yana ɗauke-ɗauke, a yi haƙuri dai a har Allah maɗaukin sarki ya shiryar da shi, kuma ana raka tarbiyyar da addu'a.
Haka ne. Haɗawa da addu'a. Haka ne.
To Allah ya datar da mu kuma Allah ya shirya mana zuri'a.
Amin. Amin, amin.
To Allah gafarta malam, Annabi Nuhu ya yi gwagwarmaya, ya yi da'awa, Allah ya halakar da al'umma har ɗan Annabi Nuhu ya halaka. To ya Annabi Nuhu ya ji?
Ko shakka babu, wanda ya fito daga jikinka duk irin halin da ake ciki, kamar yadda iyaye suke da rahama da tausayi, musamman mahaifiya, wanda kuma Allah maɗaukakin sarki da ya halakar da shi mahaliccinmu shi ya fi shi tausayin sa akan yadda muke tausayin sa ko akan yadda iyaye suke tausayin yaya, amma duk da haka ya halakar da shi saboda aikinsa.
Da tausayi. Na'am. Na'am.
Saboda haka Annabi Nuhu ko shakka babu bai ji daɗi ba.
Allah.
Saboda haka bayan ainihin ruwan tufana, Annabi Nuhu ya yi magana yake cewa ya Allah, ka yi alkawari za ka tsiratar da ni da iyalaina, ga ɗana kuma ya halaka, wa anta ahkamul hakimin, kai ne mafi adalcin masu hukunci.
Allahu akbar.
Annabi Nuhu ya gaya Allah maɗaukakin sarki haka, sai Allah maɗaukakin sarki ke cewa qala ya Nuhu innahu laysa min ahlik innahu amalun ghairu salih fala tas'alni ma laysa laka bihi ilm inni a'iduka an takuna min al-jahilin.
Min ahlik. Allahu akbar.
Allah maɗaukakin sarki ke cewa qala ya Nuhu innahu laysa min ahlik, ya kai Nuhu, ya annabi Nuhu, ai wannan baya ɗaya daga cikin iyalinka ko ahalinka da muka maka alkawari za mu tseratar da su, saboda bai yi imani ba.
Na'am. Na'am. Na'am.
Allah maɗaukakin sarki ke cewa innahu amalun ghairu salih. Malamai suka ce, wasu malamai tafsiri suka ce ma'anan innahu amalun ghairu salih a matsayinka kai na annabi Nuhu, wannan tambayan ma aiki ne wanda bai dace da matsayinka ba.
Na'am.
Shine ma'anan innahu amalun ghairu salih.
Na'am. Wato shi aikin da Annabi Nuhun yayi kenan.
Yawwa, tambayan da ya yi Allah to a matsayinsa bai kamata yi wannan tambayan ba.
Bai kamata gare shi ba. Allahu akbar.
Wasu malamai kuma suka ce a ma'anan ayan shi dan innahu amalun ghairu salih, ai shi aiki ne mara kyau, tunda ya zo a wata kira'a wanda take ƙarfafa wannan fasaran kenan, innahu amila ai ghaira salih.
To. To ya aikata aikin da bai kamata ba.
Yauwa, ya aikata aiki mara kyau shi ainihin dan kenan.
Na'am.
Sai Allah madaukakin sarki ke cewa fala tasalni ma laysa laka bihi ilm, kada ka tambaye ni abin da baka da sani a kansa, inni a'iduka an takuna min jahil, ina maka gargaɗi kada ka kasance daga cikin Waɗanda suka yi zalunci.
Na'am. To Allah ka tsare mu.
Amin.
Wato ne a'udhuka an takuna minal jahilin.
Inni a'iduka an takuna minal jahilin.
Kar kasance cikin wanda suka yi jahilci.
Yawa. Sai Annabi Nuhu yake cewa
Kafin ka ci gaba malam, muna roƙo Allah maɗaukin sarki ya tsare mu daga irin wannan ɓacin rai. A ce mutum ya yi gwagwarmaya amma ɗan shi ya halaka.
Amin, amin. Amin.
Za mu ɗan ba masu kallon mu damar su ɗan je hutun rabin lokaci. Da fatan masu kallon mu kar a yi nisa da ainihin akwatin talabijin. Za mu ɗan je hutun rabin lokaci mu dawo, a kasance tare da mu.